Wannan waƙar da na yi ta Matan Azare ta yi matuƙar bani mamaki, wadda kwata-kwata ban taɓa tsammanin haka a cikin rayuwata ba. Sannan kuma sanadiyar yin wannan waƙar da na yi ta Matan Azare, na samu wasu abubuwa waɗanda ban yi tsammanin zan iya samun su a yanzu ba. Gaskiya 'yan Azare kun ban mamaki, akwai wasu mutane guda biyar da suka min alheri, da suka min kyaututtuka akan wannan waƙar. Abin ya bani mamaki, shi yasa na ce zan fito na yi bidiyo domin na faɗa wa al'ummar duniya. Garin Azare dai wani irin gari ne na musamman wadda akwai mutane da dama a cikinsa kuma masu kishin gari. Amma a cikin wannan waƙar da na saki daga jiya zuwa yau, daga ɗora ta da na yi, na samu wasu kiraye-kirayen waya. Kafin na faɗa muku abubuwan da na samu akan wannan waƙar, akwai wasu kiraye-kirayen waya da aka ringa yi min da kuma message da na ringa samu a WhatsApp ɗina. Duk wani message idan na duba sai na samu 'yan Azare ne waɗanda ba sa cikin garin da wanda suka tafi neman kuɗi. Duk abin da za a faɗa a cikin wannan WhatsApp ɗin ko a cikin wannan kiran da aka yi a waya, sai a faɗa min kalma guda ɗaya, kusan bakin su duk a haɗe. M Azlan, muna maka fatan alkhairi, mun ji daɗin wannan waƙar, mu da ba ma cikin garin Azare, mu da muka yi aure a wasu garuruwan muna kishin garinmu. Sannan kuma waƙar da kai ta yi daɗi sosai, sannan kuma waƙa ta yi kyau. Sai dai in ce musu to na gode. Haka na samu mutane da dama ina haɗu suna ta gaggaya min abubuwa masu kyau. So jama'a, ina so ku fahimci wani abu shine a kowane lokaci idan kana cikin garinku yana da kyau ka fito kai abin da zaka burge 'yan garinku. Kuma yana da kyau kai abin da zaka faranta 'yan garinku rai. Kawai na yi waƙar ne haka kawai domin garin, ina kishin garin. Kuma shi kishin gari, musamman Azare. Kishin Azare fa, duk wani ɗan Azare da kuka sani, in dai kai ɗan Azare ne ka sha ruwan Azare, wallahi wallahi kana kishin garinka. Saboda 'yan Azare da dama na san su waɗanda suke wasu gurare ba sa bari a wulaƙanta musu garin nan. Kuma suna son garinsu. Don haka ni ma ina kishin garina kuma ina alfahari da garina, ba na ɓoye garina a ko'ina ne. In na faɗa muku abubuwan da na samu akan wannan waƙar sai ma ku ce ƙarya nake. Amma zan kawo muku a bidiyo na gaba insha Allah.